Takarar ɗinkin Bazoum Mohamed akwai alaƙa ta kot da kot, ta mutunci, ta girmama juna. A shekara kenan ya zama wajibi a gare mu mu kawo musu goyon baya. Kuma mun ƙirga dukkan magoya bayan mu, alhamdulillahi, kamar da kuka lura dukkan jihohi suna nan, kuma gaba ɗayan mu mun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mun amince da wannan goyon baya.
Amma duk da haka, mambobin ita wannan jam'iyya ta RPD Bazara a duk faɗin ƙasar nan sun aje takardunsu domin shiga takara na neman wakilci na ƙananan hukumomi da jihohi da kuma kujeru na 'yan majalisar dokoki. Kamar yadda Malam Soli Abdullahi, shugaban sashen sadarwa na ita jam'iyyar ta RPD Bazara, ya shaida mana.
Duk da ba mu taya zaɓen shugaban ƙasa, muna da 'yan takara cikin komin ta Nijar 120. Bisa 266 muna da komin 120 wanda muke da 'yan takara na kansila, 'yan takara na shugaban gunduma da 'yan takara na shugaban jiha. Muna da su wannan. Sannan kuma a huska takara ta zaɓen 'yan majalisa, muna da 'yan takara a bisa dukkan gundumomin da jihohi na Nijar guda takwas. Amma malaman cikin wannan ɗan lokaci da aka kwatanta mu, aka ce mu an yadda takarar mu ta Damagaram, kenan cikin jiha bakwai muna da 'yan takarar majalisa. Kuma wa'annan jihar Zandar kuma za mu ganin wane ne cancanta mu ba ƙuri'o'in mu saboda abin ya tayi da kyau. Babu mamaki tunda mun goya ma ɗan tarayya baya, kenan babu mamaki kuma mu goya musu baya bisa wannan zaɓe na 'yan majalisa a cikin jihar Damagaram saboda ba mu da mu ɗan takara.
A yanzu haka dai kwani tashi kwana 11 rak suka rage domin a soma farfagandin zaɓen ƙananan hukumomi da kuma na jihohi. Sannan kwanaki 16 suka rage a soma farfagandi na zaɓen shugabancin ƙasa da kuma na dafitoti. Fatan mu a nan shine Allah Maɗaukakin sarki ya ƙarfafa Nijar ya kuma ba mu sa'ar gudanar da shi wannan zaɓe lamu lafiya.
Duk da gamar zancen siyasa, mu sanar da ku cewa daga nasa ɓangare dan takarar jam'iyyar MPR Jamhuriya Alhaji Albadé Abouba shi kuma ya samu goyon bayan wani kawance, wani haɗin gwiwa na jam'iyyun siyasa su 15, waɗanda su ma suka bayyana cewa da su da magoya bayan su za su zaɓen Alhaji Albadé Abouba a zaɓen shugaban ƙasan mai zuwa. Sun kuma tabbatar da wannan matsayin nasu ne a ranar jiya Juma'a cikin wata sanarwa da suka yi a nan birnin Yamai a cibiyar jam'iyyar ta MPR Jamhuriya. Ga ɗaya daga cikin jigogin waɗannan jam'iyyu da ƙarin bayani game da hujjojinsu na dafa ma Albade Abuban baya.
Albade, muna yi maka barka saboda yau nasara ce gare ka, gare mu. Yau ga jam'iyyoyi sun diba, sun yi nazari, ƙasar nan tana son ya zamanto ta samu mutum adali, mutum mai tausan talakawa wanda zai hudda ƙasa a samu kyakkyawar rayuwa. To alhamdulillahi, wannan jam'iyya yau da ka gamu nan wurinka, shugaba mai martaba Albade, za mu gaya ma gaskiya, halinka ne ya janyo maka haka. In Allah yarda, mun tabbata da za ka hudda ƙasar nan kumiya, za ka hudda mu kumiya, insha Allah. Za mu je karkara da birni da ƙauye, duk inda ya kamata, da mabiya bayanmu, kwanmu da kwarkwatanmu. Muna fatan su adalci. Dogon nazari ne muka yi zunzurutun shi wanda za mu samu mu hudda ƙasar nan kumiya.
Kamar yadda kuka riga kuka sani, wasu mambobin gwamnatin ƙasar nan na ci gaba da rangadi a cikin ƙasa domin auna sakamakon da damuna bana ta haifar. A fuskar jihar Damagaram, Alhaji Lawan Magaji ne ministan da ke kula da ayyukan agaji ke gudanar da rangadi daga wannan gunduma zuwa waccan, inda yake tattaunawa da magabata na gwamnati da na gargajiya da ita kanta al'umma akan sakamakon damunar. To dabra da zancen sakamakon damuna, mambobin wannan tawaga kan tattauna da jama'a ne akan waɗansu zantutuka na daban. Alal misali, shirye-shiryen da ake yi na zaɓuɓɓuka masu zuwa da cutar coronavirus da kuma waɗansu zantuttukan irin su tsaro da kuma magana yadda ake sayar da cimaka a cikin farashi mai rahusa a cikin karkara. Ga dai ministan kula da ayyukan agajin Alhaji Lawan Magaji da ƙarin bayani.
Alhaji Su Muhammadu shugaban ƙasa ya ce mu shaida ma jama'a a ci gaba da addu'a yanda Nijar ta kwanta lafiya shekarun wannan duka. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya sa a yi wannan zaɓen cikin lamun lahiya. Kuma wannan zaɓen da za a yi cikin lamun lahiya, a yi shi kuma cikin zaɓen nagari.
A yi zaɓen tumun dare. Tunda Nijar ta kai sahu yau a cikin duniya, tana cikin sahun ƙasashe wanda suke tasowa, wanda sana ƙoƙari, gwamnati na ƙoƙari yadda ya kamata. To a kiyaye, a zaɓi nagari daga kwansanye har shugaban ƙasa, a zaɓi adalai wanda za su yi ci gaba da aiki na bunƙasa karkara yadda aka faro shi tun yau da shekaru da yawa. Shi Alhaji Muhammadu Isu ya zo ya ɗora bisa, to wanda zai zo a zaɓi adalin da in ya zo zai ɗora abin da aka aiki a sama, ya ƙara birgi bisa ginin da ake yi, ba wanda zai warware ba, ana tafi yana warwarewa. Wannan shine babban sako da muka kawo ma jama'ar karkara bisa cewar su mai da hankalinsu, su tace, su zaɓi wanda suka dace don a ci gaba da bunƙasa Nijar, ba zancen ja da baya ba. Wajen fannin cuta wannan ta zamani, ita wannan cuta ta zamani da ake ce ma COVID-19, cuta ce wanda alhamdulillah Nijar tana cikin sahun ƙasashen da bata shahe su ba sosai, saboda muna da kamar mutum 70 wanda suka rasu a cikin wannan lokacin. Sai da aka yi wata 5 kana shekaran jiya aka samu mutum guda wanda ya rasu, da 69 ne. Kenan lalle Allah ji karansu, Allah rahamshe su, amma sai mu ce bata addabi Nijar ba kamar yadda ta addabi duniya. Alhamdulillah, me wannan ku addu'a ce da ku talakawa mutanen karkara kuka yi, da jama'ar mu da sarakin mu duka muka yi addu'a Allah kare mu, ita ce Allah ya amsa mana insha Allah. Yau aka waye gari muna cikin sahun hari wanda suka yi rigakafin ta, wanda suke kiyaye ta. Kenan alhamdulillah, kenan ya kamata yanzu da ta taso a duniyar yamma, in ce ƙasashen Turai, zubinta na biyu ya taso. Wannan zubi na biyu da ya taso, su Turawa suna cewa ya mahi wancan ƙarfi. To mu ƙara addu'a, Allah ya ƙara kare mu, Allah ya ƙara kare mu. Shine umarnin da shugaban ƙasa ya ce mu gaya wa mutanen karkara su mai da hankalinsu, kal a yi sake. Wajen fannin merori da président na délégation spéciale ƙasar Nijar, tun yau da shekara 10 shugaban ƙasa yake kawo gudunmuwar shi ga duk inda damana ta wuce, zai sa a yi lissahi a ga jama'ar da damana ta kada su, wayannan yallan da damana ta kada su, wanda suke suna cikin matsatsi, yana raba musu abinci kyauta ruwan Allah. Wanda kuma suke da ɗan hali yana sayan abinci da tsada, kuma da lokacin da kakan yayi sai da rani yayi sai a rage a saida shi da rahusa. Wannan aikin yau shekara 10 ake yin shi, kuma ana cin more shi sosai yadda ya kamata, kuma talakawa suna ɗaga hannu suna godiya. To sai aka wayi gari wanda talakawa suka zaɓa da kansu su ne merori. Sai aka wayi gari abin da aka ce a kai karkara, in an kai bai komawa. Shi ko sunan shi ƙwarya da ta je ta zo, to ba ta komowa. Shi ne gwamnati ya ce mu ja hankalinku, saboda da na ciki ake shan na rijiya. Muddin merori ba ku zuba wannan kuɗi ba, don na gani a ƙasar Damagaram akwai guri da yawa, merori da yawa wanda suna da kuɗi a hannunsu. Kuma gashi ko aski ya zo gaban goshi, zaɓe ya zo, za a ba da hannu. Kai da za ka ba da hannu ka ba da gurbi a zamna, masu jiran gado suna jiran ku. Kenan ku in aka zo za a zamna a tace menene za ka damƙa a hannunsu na gari na kwamin, kuma bashi ka san bai shigowa.
Daga Damagaram sai mu zo jihar Tawa, inda hukumar zaɓe mai cikakken 'yanci CENI ta soma rarraba kayayyakin zaɓe, wannan kuma dangance da shirye-shiryen da ake yin zaɓuɓɓuka masu zuwa. Ibrahim Gado Lombe Buza na da ƙarin bayani daga can Tawa.
Babbar ma'aikatar zaɓe ta ƙasa ta soma kawo kayan zaɓe na karkarar Tawa, inda an ka damƙa ma wanda yake shine shugaban zaɓe na Tawa gaba ɗaya, Falalu Nasiru Muhammad, da mataimaka nai gaban tawagar gwamnan jiha Musa Abdulrahman, inda shi kankan shi ma ya yi yaba kuma ya yi fatan komi shi bi hanya, kuma da fatan Allah ya gwada muna ranaku waɗanda kuma za a soma wannan zaɓe. Ga dai abin da shugaban zaɓe na Tawa gaba ɗaya ya ce game da waɗanga kaya da sun ka iso A nan Tawa.
Kayan nan urne wajen 10,371 ne ya kamata jihar Tawa ta samu. Yau mota 10 ta zo, an kawo 5,000 kuma tare da wasu kayan zaɓe wanda suke kamai akwai tampon encreur, akwai gilet wanda 'yan bureau de vote za su sa su. Wa'annan na duka commune ne na jiha, an kasu gaba ɗaya yau. Shi urne ne aka 5,000 cikin 10,371, kuma an kawo isoloir, wato inda mutane suke laɓaya su zaɓe, an kawo na karto. To kamar yadda na faɗa a turanci, su tunda suna da wuya haɗawa, su wanda aka na zamanin na karto an kawo su ne a maraya kamar commune urbaine. Su ƙauyuka kamar yadda aka saba zana ce za a saya in lokaci yayi. To a taƙaice dai shine zan mu ce. Kuma na faɗi hallo da harshen Hausa ke wajen raba katin zaɓe, su ma mun same su nan da sati 2, ko da yake ba a yi ba shagali kamar irin na yau, amma ana raban su babu wata matsala dai wadda take ita. Kuma a wasu commune an kai ma yau wajen kashi 60 zuwa 70 na mutane da suka amshi katotinsu, kuma ba mu ji ba wani ƙorafe ba dai a ciki wanda suke da muhimmanci. Jiha ta taimaka mu saboda gouverneur cikin aikinmu na supervision ya ba da umarni duka préfet-préfet da maire-maire su kama mu motoci da kuma wani sauran kayan aiki duka. A halin yanzu cikin président 53, wajen 48 duk sun samu motoci da suke supervision.
To masu kallon sauraron mu, a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe idan Allah yarda, da zaran kun tarbe mu za ku ji Bizo Bubakar ɗauke da wani sabon shirin.
Madalla, araŋ tumi a me kaŋ go ga Télé Sahel sijirey gomdo, mate araŋ hiire, wa barka nda kuna sibto, si kala kuna sibto, novembre hando, a zaari 21 annasaara jiiri 2020 ra. Zarma ciine laabaarey kaŋ iri margu ka toonandi araŋ do kuna sibti cine wane. Albaari jina kaŋ iri toonandi araŋ do day, iri ma toonandi araŋ do kaŋ kuna susubo no iri Niger laabu gomnato jine funa kaŋ ga ti Brigi Rafini, a koy ga furo batu fo jine. Batu wane wo day, manti kala lokol beeri kaŋ i gonda anniya ma cina neewo Ɲamay kwaara kaŋ ga ti Niger laabo gallu dunka. Lokol beeri wo-ne wo, a wane fareeji sintina nga no a koy ka sinji. Lokol wo-ne wo day, iri ma araŋ fahamandi kaŋ lokol no kaŋ a wane kaŋ ga ti danga cawandiyaŋ kaŋ i koy ga te a ra manti kala iri naamey no gaabandiyaŋ da mo allocation ga cire naamey i ga hanse ga ni no gaabi, da mo hay kulu kaŋ ga ti naamu-naamu, da mo alaada alaada i ga hanse ga ni cawandi lokol wo-ne wo ra. Wo-din kande iri Niger laabu gomnato jine bora Brigi Rafini, alwaati banda kaŋ cine a na feeji sintina sinji day, a toonandi laabaari sambukey do, a ne kaŋ lokol wo-ne wo, a cinayaŋo hari no kaŋ a ga naŋ iri Niger laabo maayo ma fatta dumi salmata. Yaadin mo no nga mo no ga ti lokol sintina iri Afrika talaato me a me ra. Wo-ne fondo ra no ngey na mo daaru ga di kookaro kaŋ bora kaŋ na lokol wo-ne wo anniya sambu nga ma cina Niger laabo ra kaŋ ga ti teele taaku beero kaŋ maayo bangay gumo-gumo nduɲɲa te fiya zurmata ra, kaŋ se i ga ne Alphadi, nga no na kaŋ ga ti danga ngey di kaŋ sijirey kaŋ a go ga te da kookaro kaŋ a go ga te, a ga hima nda no ngey ma koy ga di a se kaŋ ga naŋ lokol wo-ne wo i ma du ga gasandi i neewo Ɲamay kwaara kaŋ ga ti iri Niger laabo gallo dunka.
Ya no laabaarey kaŋ iri go toonandi araŋ do fonda ra day, politiko do hari kambo, hunkuna susubo no-din Palais des Congrès a wane marga fu beero ra, nga no parti kaŋ ga koy ga to parti 45 na care margu ka salaŋ ga yeeti care me ra ka laasaabu kuuku te. Alwaati din banda ga no i talaato me a me na anniya sambu, i na alkawali gorandi ngey ma koy ka di PNDS Tarayya bora kaŋ koy ka laabu koytaray sappa ceeci, wo-ne mo sappa kaŋ goono ga garandi ka kaŋ ga ti Bazoum Mohamed se. Wo-ne mo a kaŋ ga ti décembre hando kaŋ goono ga garandi ka, a zaari 27 ngey ma di a se, a ma koy ga goro laabu koytaray karga boŋ, wo-ne mo karyaŋ folloŋ. Iri ma hangan ga ma i wane jaabo kaŋ i toonandi batu wo-ne wo do, hari kaŋ ga ti ngey wane anniya kaŋ ngey sambu.
Iri partiyey kaŋ na care margu hunkuna, iri na programme din guna. Iri di kaŋ programme din ra, président a na alkawali sambu kaŋ nga ga laabo wane burcintara hawzu. A na alkawali sambu kaŋ nga ga laabiizey wane burcintara hawzu. A na alkawali sambu kaŋ nga ga iri laabo ciiti fondey, nga g'i gorandi i ma boori. A na alkawali sambu kaŋ nga ga laabo cina, danga mate kaŋ iri président wo kaŋ go hino boŋ hunkuna, a sintin ga iri laabo cina nda, nga ga konda cinayaŋo da jina. Wo-din ma ga se no, iri partiyey kulu kaŋ na care margu hunkuna, iri na alkawali sambu kaŋ iri ga président Bazoum Mohamed gaakasinay da iri gaabey, da iri bayra, da iri al'umma kulu himma, iri ma gaakasinay da Irkoy ba ga dake Niger laabu koytaray kujeera boŋ. Da Irkoy ba décembre hando a jirbi 27 hane, za sappa jina, Irkoy ma zaamandi, iri laabo al'umma kulu ma di a se, a ma zaama kaŋ sinda tambaaba kulu. Iri ga ye ga toonandi iri banda barey, iri partiyey kulu kaŋ na care margu neewo, i militaŋey, militantey, borey kaŋ ga ba iri, iri ga jinde daŋ iri laabiizey kulu ga, iri ma tunu ga himma daŋ, iri kulu ma koy ga sappa hando, décembre hando jirbi 27 hane, za sappa jina, iri ma koy ga président Bazoum Mohamed gorandi iri Niger laabu koytaray kujeera boŋ. Wo-din no kande iri, wo-din no iri go ga ceeci iri Niger laabiizey kulu ga. Irkoy a m'iri gaakasinay. Irkoy m'iri no saaye.
Yaadin no laabaarey kaŋ iri go toonandi araŋ do fonda ra, iri ma goro politiko do hari kambo, partiyo kaŋ se i ga ne RPD Bazara, nga mo hunkuna susubo a na nga